Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wasu lauyoyi sun gargaɗi shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano da ta gargaɗi jami'anta da har yanzu suke makalewa akan titunan jihohi, duk kuwa da haramta hakan da babbar kotun ɗaukaka ƙara a ƙasar nan ta yi. Bayyanar hoton sarkin Kano na 14 a ɗakin taro na Coronation Hall da ke gidan gwamnatin Kano ya kawo cece kuce a tsakanin al'ummar jihar. Za mu kawo muku labarin yadda ake kikikaka tsakanin wasu 'yan kasuwa da suke zargin wani mutum ya ƙirƙiri wani ruwan zamzam yana kuma sayar da shi da sunan Zamzam ne na Makka a kan sari. Ana zaton wuta a makera sai ga kururuwar tashin ta can a masaƙa. Wani alƙali ya shiga hannu bayan da aka kama shi ya yi shigar mata har da jan baki da katamburi, ya shiga ɗakin jarrabawa yana rubutawa budurwarsa jarrabawar. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda 'yan Hausa ke cewar kasha kallo. Yau ma dai za mu faro ne da batun ayyukan dakarun hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, waɗanda kotu ta yi hukuncin cewar ci gaba da ayyukansu akan ƙananan titunan jihohi maimakon titunan tarayya ya haramta, haramun ne. Har ma masana shari'a ke cewar idan kuma har aka ƙara ganin su suna tare ababen hawa akan irin waɗannan tituna da ke cikin gari ba can highway ba, to fa tamkar sun yi wa kotu rashin ɗa'a ne, tare kuma da yi wa doka karan tsaye. Barista Abba Hikima Fage, lauyan nan da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan Adam tare da haɗin gwiwar Barista Badamasi Gandu da ake fafutukar haƙƙi tare, ya ce sun rubuta wa hukumar Road Safety wasiƙa kan ta hana jami'an ta shigarwa masu ababen hawa hanci da ƙudundune. Abba Hikima ya ce a doka duk wanda a yanzu Road Safety suka cafke to yana ma iya kai su ƙara domin cin zarafinsu aka yi.
Na ɗaya kenan. Na biyu, hurumin wannan hukuma wato a wajen gari yake, manya-manyan titina, domin rage haɗarurruka a wannan manyan titina wanda a nan aka fi yin dama haɗarurruka wanda suke jawo rasuwa, majikata na mutane, shi sa aka yi wannan hukuma. To amma yanzu sai kaga cewa sun baro can titunan wanda a nan ake buƙatar su, sun shigo nan cikin gari suna kame.
Shi kuwa abokin tagwaitakar Abba Hikima a fannin fafutukar ƙwato haƙƙi, Barista Badamasi Gandu, ya ce sun kai wannan wasiƙa ne domin a kauce wa saɓa doka, amma fa hukumar ta ƙi karɓar wasiƙar tasu, don haka ne ma suka ce za su duba yiwuwar zuwa kotu, domin sun ce bayan tiya wai akwai wata cacar.
Gaskiya ne, na tura yaro ya kai takarda, to amma sai kira ne yake cewa, "Oga, na kai takardar nan amma sun ce ba za su karɓa ba." Don haka sai na zo. Ban yi wata wata ba, na je na same su. Bacin na je na same su, suka ce ni ma ba su saurare ni ba, ai sau lauyansu ya dawo kuma yana kotu, don haka na jira shi. Bacin na jira jim kasan sai lauyan ya zo. Da ya zo muka tattauna, ya ce gaskiya ba za su karɓi wannan takarda ba, musamman ma suna kotun ɗaukaka ƙara, wato Supreme Court, ko da Bahaushe yake ce mata kotun Allah ya isa.
To a ɓangaren mutanen gari shi ma Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah da ke fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum ya ce babban mamakinsa shine wai su 'yan Road Safety wani irin romo suke sharɓa ne a cikin gari da har suke laƙaƙin komawa mahallinsu wanda doka ta ajiye su.
Ko ka yi appeal, ta ce ta rusa ne? To ai dole ka girmama wancan hukuncin. Su bar lungunan nan da saƙuna na garin nan domin talauci ya addabi mutane, ga tsadar man fetur, su ma gashi kuma neman abinci suke yi. To kaga bai kamata su rinka kasuwanci a cikin kasuwanci ba. In aikin gwamnati suke yi, tunda gwamnatin ta ce ku koma, ba sai ku koma ba, me dame ku da cikin garin? Me ake samu? Akwai lauje a cikin naɗi kenan.
To yau ma bisa al'ada na tuntuɓi kakakin ita wannan hukuma ta Road Safety, Abdullahi Labaran, wanda ya tabbatar da cewa suna nan akan bakansu domin kuwa ba za su ƙauracewa titunan cikin gari ba, don hukumarsu ta rigaya ta ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar wancan hukunci. Don haka ai ya ce bikin magaji baya hana na magajiya.
Idan lokacin da aka yanke hukunci na kotun koli, duk wani abin da za mu yi na umarni, ba wani ne zai zo ba umarni daga nan matsayinsa na mai zaman kansa ba ya zo ce ku bi kaza ba, a'a.
To abin jira a gani dai shine matakin da su lauyoyin za su ɗauka, tunda dai ga alama kowa ya ja tunga, shin za su ɗauki matakin shari'a ne ko kuwa akwai mataki na gaba?
Majalisar Dokokin Jihar Kano ma ya kamata dai ta shiga tsakani domin dubawa da kuma ɗaukar mataki na gaba. To yayin da lauyoyi ke shawartar hukumar Road Safety kan ta ja kunnen dogarawanta su bar titunan cikin gari da zammar yi wa umarnin kotu biyayya. Su kuwa masu magungunan Islamic Chemist da ke kasuwar Kurmi sun koka ne bisa yadda suka ce girma-girma ya tusar bako suke mu'amala da wani ɗan kasuwa wanda ke sayar da ruwan Zamzam. Suna sara suna sayarwa da masu buƙatar ruwan da sunan cewa Zamzam ne daga Ka'aba. Daga baya sai suka yi zargin ashe dai wannan ruwa da suke hada-hadarsa da sunan Zamzam suka ce na boge ne ake ɗurawa irin robobin na Zamzam. Don haka ne ma suka yi kuka a gun 'yan sanda domin dai a bincika a tabbatar da gaskiya. Suka ce da fara rundunar 'yan sandan jihar Kano ta karɓi abin har ma ta kamo wanda ake zargi, Alhaji Aminu Rabiu, amma kuma ana tsaka da bincike sai suka ga an sake shi kuma suka ji shiru. Don haka suka roƙi mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ya dubi girman Allah yi wa Muhammadin Rasulullahi ya binciki inda wannan magana ta tsaya, kamar yadda shugaban ƙungiyar Ibrahim Ɗan Sarki ya bayyana.
Duka musulmi sun sani na duniya ba a samun ruwan Zamzam sai a Saudiya, kuma a Saudiya ma sai a garin Makka. To amma sai muka samu korafi ana samun wani Zamzam wanda ake zargin cewa Zamzam ɗin nan jabi ne.
To amma na tuntuɓi shi Aminu Rabi'u da ake zargi da wannan aiki, amma bai ɗauki wayata ba, kuma tun makon jiya na aika masa da saƙo bai amsa ba. Yau ma dai ban bari ba, domin na sake aika masa da wani saƙon, nan ma dai bai ce kanzil ba. Sai dai daga baya na tuntuɓi lauyansa wanda na shaida masa halin da ake ciki, shi kuma ya shaida min cewar ai maganar tasu tana gaban kotu har ma kotuna guda biyu. Don haka ba za su ce komai ba tukunna. Sai dai kuma na tuntuɓi lauyan masu ƙara barista Awwal Abdulhamid inda ya ce min shi a iya saninsa ba a ba su sammacin kotu ba, ya kuma yi mana ƙarin haske akan batun.
Kan haka muka je muka kai ma su police complain kan cewa ga abin da ke faruwa, kuma su kansu police suka ba mu haɗin kai, kuma muka je har aka samu court order, aka je aka yi searching din wajen wannan mutumin. So bayan nan kuma kisa ya ci gaba tafiya, kuma abubuwa sai suka nemi su shiriri ce. To magana kuma ta zo daga baya a ce wai abun yana gaban kotu, to gaskiya ba mu sani ba, ba mu da masaniya kan wannan, kuma babu wasu alamu wanda suke nuna haka.
Bisa al'ada dai duk magana idan tana gaban kotu to fa ba a yi mata gaggawa, domin wajibi ne a jira mai alkali zai ce ne don kada a yi wa kotu riga malam masallaci. Don haka mu ma za mu tsahirta wannan batu a nan, za kuma mu nemo sanda kotun za ta fara zama domin jin yadda za ta kaya. Zuwa yanzu dai zargi ne kawai ake yi wa shi ɗan kasuwa Aminu Rabiu, kuma kamar yadda bayani ya gabata, amma kai shigun 'yan sanda sun ma fara bincike. Zancen ya aikata ko bai aikata ba, shari'a ce kawai za ta tabbatar. Kuma za mu ci gaba da bibiyar maganar har zuwa ƙarshe domin dai ganin abin da ya ture wa buzu na ɗinsa. To wannan kenan. Bayyanar wani babban hoton sarkin Kano na 14, Muhammadu Sanusi na biyu a babban ɗakin taro na Coronation Hall da ke cikin fadar gwamnatin Kano na ci gaba da jawo cece kuce a tsakanin al'ummar jihar nan, inda wasu ke cewar alama ce ta share hanya dangane da yiwuwar dawowarsa kan karagar sarautar Kano. Coronation Hall da yi an gina shi ne tare da ƙawata shi daidai lokacin da gwamnatin Kano ta tabbatar da Muhammadu Sanusi a matsayin sarkin Kano na 14 a zuri'ar Fulani. Kuma tun wancan lokaci aka kafa hotonsa tsakiyar bangon ɗakin. Sai dai a lokacin da dangantaka ta yi tsami tsakaninsa da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai aka ga wasu mutane sun zo sun hau kuranga sun cire hoton. Kuma tun wancan lokaci ba a mayar da shi ba. To amma dawo da hoton a wannan lokaci ya zame wa mutanen Kano mahauta biyu wai raba hankalin kuda. Don haka na tuntuɓi mai magana da yawun gwamnan Kano, Sunusi Ahmad Bature Dawakin Tofa, wanda ya ce babu tsokana ko rashin dacewa wajen dawo da hoton na mai martaba sarki, domin dama an saka hoton ne don girmamawa ga sarkin, tunda dai ai an gina ɗakin taron ne domin martaba shi. Don haka dawo da shi a ce wasa ba yana nufin komai ba face yunƙurin ɗora ƙwarya a bigiranta.
Daga cikin ƙudure-ƙuduren da wannan gwamnati take yi shine na gyaran gidan gwamnati, saboda gurare daban-daban duk sun lalace, kuma wannan shine babban ɗakin taro da ake da shi. Watakila ba ma a iya gidan gwamnati ba, a jihar Kano babu ɗakin taron da ya kai shi girma bisa tarihi da al'ada yadda ya kamata, tunda shi ne wanda aka bawa sanda a wannan gurin kuma dan shi aka gina. Saboda haka ya wajaba a sanya hotonsa na dindindin a wannan guri, ko yana matsayin sarkin Kano ko baya a matsayin sarkin Kano. Wannan ya zama wata al'ada da ya kamata a ce an tabbatar da ita cikin wannan ɗakin taro. Saboda haka wannan ba shi da alaka da dawowarsa ko rashin dawowarsa Kano, wannan wani abu ne daban wanda bai shafi wannan ba.
Sunusi Bature Dawakin Tofa kenan, mai magana da yawun gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. To da wannan kuma bari mu leƙa zauren majalisar dokokin jihar Kano, inda a yau ɗan majalisar dokoki mai wakiltar al'ummar Fage, Honorable Tukur Muhammad ya miƙe a gaban majalisar domin gabatar da ƙudurin neman a dakatar da yadda gine-ginen shaguna da filazozi ke neman ɓatar da unguwar ƙwaryar Fage daga ban ƙasa. Don haka yake neman majalisar ta yi doka domin tilasta wa hukumar tsara birane ta jihar Kano da ta daina bayar da damar gina kasuwa a cikin ƙwaryar Fage. Bayan fitowa daga majalisar, mun tuntuɓi Honorable Tukur Muhammad wanda ya bayyana dalilin gabatar da wannan ƙuduri.
To nan da 'yan shekaru ma za a ce babu ƙwaryar Fage ga baki ɗaya, ta zama kasuwa, wanda wannan zai zama abin da ci ƙwarai duba da mahimmancin Fage a jihar Kano da tarihin Fage. Wannan abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske.
Sau da dama dai hukumomi kan yi sakaci ana barin ka'ida wajen jirkita ainihin tsarin gari inda kowane mutum yake shiga ya fita ya nemi a bashi damar yin kasuwa a wuraren da aka killace domin rayuwar mutane. Lamarin da ke ƙara barazanar ɓacewar wasu unguwanni a Kano. Bisa al'ada dai kowane gari yana da tsarin taswirarsa inda ake ware wuraren kasuwanci daban da wuraren kwana. Amma sau da dama sai kaga an yi watsi da irin waɗannan tsare-tsare. A iya cewar dai yanzu Honorable Tukur Muhammad ɗin ya zama zakaran gwajin dafi da ya yi tsayuwar gwaman jaki don tabbatar da cewa an bi ka'ida, kuma ya nuna matuƙar kishinsa ga al'ummarsa na Fage ganin sun ci gaba da rayuwa a matsayin salama a gidajen kwana da kuma kaucewa mayar musu da gidaje kasuwa. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To nan kuma kamfanin Combined Telecoms da ke rijistar layin waya na MTN da kuma Mobile Money wato Momo yana gayyatar dukkanin ejen ɗinsa da suke da matsalar device na rijista da matsalar rashin samun biya da kuma waɗanda suke sha'awar yin aikin rijistar SIM card ko Momo agent domin samun kamasho mai tsoka da su garzayo zuwa ofishin kamfanin tare da device ɗinsu domin warware musu wannan matsalar take yanke. Akwai kyakkyawan tukwici ga dukkanin wanda ya kawo device da gaggawa kafin 15 ga watan Agusta mai kamawa a ofishin kamfanin da ke Sudbi 11 Ummi Plaza. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi manajan shiya a 08069751135. Wannan sanarwa bata shafi ejen ɗin da suke aiki da kyau ba sai wanda aka faɗa. Sanarwa daga Injiniya Rabi Haruna, Combined Telecom Solution Network Limited. Shi kuwa alƙalin kotun shari'ar musulunci da ke PRP ya aike da wani makoci zuwa kurkuku bayan da aka same shi ya jingina kuranga a jikin gidan makocinsa, lamarin da yasa ake zargin da walakin gora a miya. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
An gurfa da Tijjani Rimin Kebe a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa ƙunshin tuhumar kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 8 ga watan 8 na wannan shekarar domin yi masa hukunci. Ana da zarginsa da jingina wani tsani a jikin gidan makocinsu mai suna Ibrahim Bala a unguwar Rimin Keɓe da misalin ƙarfe 4 na asuba, kuma ko da aka tambaye shi sai ya ce waya zai sato a cikin gidan. A wani labarin kuma, daga babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Goron Dutse ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salisu Ibrahim Koki aka ci gaba da shari'ar nan da ake zargin wasu mutane da kisan wani mutum mai suna Abba Sharif tare da kwashe masa kuɗaɗe a cikin asusunsa na banki. A zaman da ya gabata, lauyan wanda ake tuhuma na biyu da na uku da kuma na huɗu, wato Murtala Shehu da Yakubu Suleiman da kuma Musbahu Aminu, suka roki kotu a ba su beli tare da shaida kotu cewar wanda ake zargi na farko, wato Mubarak Jibrin, ya bayyana kotu cewar waɗanda aka kawo su tare ba da su aka aikata laifin ba, asali ma sa shi aka yi ya faɗe su. Hakan yasa lauyan suka roki kotu belin nasu. Mai gabatar da ƙara bai yi suka ba, inda ayi kotu ta gamsu da roƙon lauyoyin ta kuma sanya su a hannun beli, ta kuma dogara da sashen 175 biyu cikin baka bisa sharɗin shi na biyu zai gabatar da wanda zai tsaya masa ya zama kuma yana da gida a cikin ƙwarai Kano ko kuma a cikin ƙananan hukumi guda takwas, kuma shekarunsa su haura shekara 50. Su kuma na huɗu za su ajiye naira 400,000, sannan kuma wanda zai tsaya musu shi ma haura shekaru 50. Kotu kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 17 ga watan 8 domin sake gabatar da su.
To Allah ya bayyana gaskiya. To a nan kuma ana zaton wuta a makera amma sai gashi ta tashi a masaka. Wani alƙalin majistiri ya shiga hannu bayan da ya shigar mata har da jambaki da katamburi ya shiga ɗakin jarrabawa domin rubutawa budurwarsa jarrabawa. Wakiliyarmu Zannira Garba Baballa tana da cikakken bayani.
Dubun wannan alkali Ƙawaju ta cika ne a daidai lokacin da ya shiga ɗakin zana jarrabawa, sanye da kayan mata har da a cuci maza. Fuska ta sha katamburi da gazal, ga jaka ya riƙe ya sanya coge tare da kunna kai cikin ɗakin zana jarrabawar domin ya zana a budurwarsa. Alƙalin mai suna Mikesi Anthony ɗan ƙasar Uganda da ke a matsayin babban alƙali na majistiri, ya yanke shawarar zana budurwar tasa jarabawar ne domin ita ma ta samu shaidar zama alƙali. Sai dai tun kafin ya kai ga zana jarrabawar, ya saki baki ya yi muryar garada, sannan kuma hoton da ke jikin kwamfutar ya nuna budurwar tasa mai suna Reni Mantoni. Lamarin da ya janyo hankalin masu kula da zana jarabawar, kuma nan take aka gayyace shi zuwa wani ɗaki domin yin bincike, inda suka tarar ashe mai shari'a ne da kansa yake ƙoƙarin aika-aikar.
To sai mu ce Allah ya kauda ɓacin rana. Kan misalama ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Idris Muhammad, wanda ya gamu da lalura har ta kai mahukuntan asibitin ƙashi na neman naira 240,000 domin yi masa aiki. Danginsa sun ce ba su da hali. Sai kuma wani ɗalibi da ke shekarar ƙarshe a jami'ar Bayero da ke Kano kuma yake karantar fannin siyasa ya shigo tare da yayarsa dattijuwa domin neman bayan Allah su taimaka masa da kuɗin registration naira 101,000 wanda ya ce sun tsaya masa. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin Bilyaminu El Idris Tudun Wada da Aminu Abdu Baka Noma da kuma Zindira Garba Baban Ladi. Abdurrahman Hamisu na Madina ya sarrafa na'ura domin sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.